Ne ya armi mata kwa. Don da ya arme ta wata 6, wata 6 cicicif sai ta aihu. To shine muke tambaya, wannan ɗan nashi ne koko da abinta ta zo a gidan kwa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, shi mas'alar haihuwa a wata 6 cif ya cika, a shari'ar musulunci mutum bai iya ture ɗan da aka haihuwa bayan wata 6. Me an samu lokacin sahabbai, can halifa na Usman bin Affan ne, wata ta aure ta haihu a wata 6. Ya sa a je a jihe ta, sai Sayyidina Ali ya zo ya ce a'a. Yaushe za a jihe ta? Sayyidina Ali ya kawo wasu ayoyi kuma aka hujja da su, aka tsaye da hukuncin kisanta. Me ya ce? Allah subhanahu wa ta'ala da ya bayani akan cewa wa wasana al-insan bi walidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran. Allah da ya magana, Allah ya umarni uwa ya kyauta musu, kuma ya kawo labarin uwar shi ta ɗauki cikin cikin wahala, cikin wahala, aihuwa cikin wahala, sai ta wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, dokan ciki da aihuwa da yayan shi, ɗaukan ciki da aihuwa wata 30. Ka gana wata 30 ko? Can Allah ya ce wa fisalu fi amain, yayan yaro shekara 2. A 30 aka, a cikin 30 aka hudda shekara 2. Kaga wata 24, an hudda wata 30, an hudda 24, kasuwan shidda. Kawai sai da na Ali ya ce kenan ba haƙƙin a kashe ta. Aka tsira da hukuncin kenan. Daga nan a shari'a musulunci mace in ta aihu a wata 6 baka dama ka ture ɗanka yake a shari'ance, amma shari'a ba ta hana ba ka yi tuhuma in kana ga akwai tuhuma ko akwai alama ba haka ba ne ba, ta hanyar imali aini. Wannan shine ko ita a tuhumce ta iya ta da gaskiya. In ta tsaya ta ce ta nashi ne, to abin zai ture mana ɗan sai li'ani a je in ya tabbatar da ba nashi ba ne ba, kuma su dalilai na hujja da ya samu, shi ne ya zo a je li'ani ya ce ba ɗan shi ba ne, shikenan. Amma ba an ce kun shikenan dole ka ɗauka ba ne, a'a, ka ɗauka baka iya turewa haka da baki kurum. Dole ma dole sai dai li'ani ko ita a tuhume ta ce ta yi haka ne na wani ne, ana samun haka nan. Amma shari'ancen ba shi ba, aka aiwata shidda, shari'a ta baka ɗakunan kan wannan dalilai su gabata. Assalamu alaikum.